من صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna darasi na 160 a wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin sallallahu alaihi wasallam, a wannan rana ta 28 ga watan Rajab, shekara ta 1447. Allahumma ballighna Ramadan. Ranar ta yi daidai da 13, 18 ga watan ɗaya, shekara ta 2026 miladiya. Muna cikin babu tahrimi da huquqi wa qati'atir rahimi, ko mun karanta waɗansu hadisai daga ciki. Za mu tashi a inda malam Allah ya rahama ya ce, وعن أبي محمد جبير بن مطعم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة قاطع. قال سفيان في روايته: يعني قاطع رحم. متفق عليه. Wannan hadisin, hadisin Abu Muhammad Jubair ibn Mut'im, Allah ya kare yadda gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba, qati'un, duk wanda yake mai yanke zumunci. Qala Sufyan Thawri ya ce fi riwayati, a cikin riwayarsa, yani qati'u rahimin. Sufyan ibn Uyayna, qati'u rahimin, manufa wanda yake mai yanke zumunci. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisin, inda bayani ake dama akan uquq, rashin yi wa iyaye biyayya da kuma rashin wato yanke zumunci. Wannan hadisin ya zo mana baro baro inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na farko, sunan Jubair ibn Mut'im, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance shugaba ne a cikin kabilarsa, wanda shine yake cewa tun da ya musulunta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su taba gamuwa da manzon Allah face manzon Allah sai ya yi murmushi. Alkunyarsa Abu Muhammad. Ashe kenan tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai ana sa alkunya Abu Muhammad. Mutum ana sa wa yara suna Muhammad a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ba suna an sa ba, amma dai mutum yana alkunya da wannan. Amma idan mun karanta, mun san cewa a cikin Ashafa akwai tattaunawar malamai waɗanda suke ganin wato rashin dacewar sanya wa yara wannan suna, ba don komai ba sai don gudun kar mutum ya muna ladabi ga sunan, saboda girmama sunan. Eh, ba mamaki ga mutum yanzu haka kawai ba tare da ya ji komai ba ce "Kai Muhammad", kuma ya faɗi wani abu mummuna akan wannan. Suna faɗa kuma. To girman sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suke ganin cewa ai kwata-kwata bai kamata ya, saboda kar ma wani abu ya dangantu zuwa ga wani. An gane? Wannan ita ce hikimar ta sa waɗansu ɗin suke ganin cewa kar a sa, ba wai haramci ba ne ba kuma a'a, kar a sa saboda kar mutum ya muna ladabi. Amma baka tunanin wannan wajen sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma, su dama bakin su bai saba da irin wannan ba, bai saba da irin wannan ba, saboda tarbiyyar gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka Abu Muhammad, kamar yadda za ku gana tattauna akan Abu Isa at-Tirmidhi, ya za a ce Annabi Isa ba shi da uba, ya tsaya za a ce ga wani baban Isa? Ko da haka ma sai ga malamai suna tattauna, sai ka rinka mamaki. Amma zurfin tunanin yanayin yadda kar wani ma ya kawo shubha a cikin ransa ko kuma ya muna ladabi, shi yasa ake waɗannan tattaunawar. Jubair ibn Mut'im ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga aljanna ba, qati'un. Da ruwayar Sufyan kuma ya ce qati'u rahimin, mun ba mutum ya yanke zumunci kuma yi tunanin shiga aljanna. A ayoyin da suka gabata a can baya, walladhina yaqtawna ma amara Allah bi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika lahum la'natu wa lahum su'ud dar. Allah ya ce musu dama suna da mummunar makoma. Ka gane? To ma'ana kenan duk wanda ya zamanto ya ɗau wannan layin ya ci gaba da yanke zumunci, to da wuya yayi ƙarshen kyakkyawan ƙarshe da zai shiga aljanna. An gane? Da wuya yayi kyakkyawan ƙarshe da zai shiga aljanna. Ba nufin mutum kawai ya yanke zumuncinsa. Saboda haka wannan kamar tsoratarwa ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana kan cewa kar mutum ya yadda ya shiga wannan babu, kar mutum ya kuskura ya shiga babin yanke zumunci.
Kuma komai nauyin abin da zai faru ko mummunan abin da zai faru, mutum ya zamanto ya riƙe zumunci, tunda duk abin da za a yi wa mutum ba lalle a yi mar irin abin da wato dangi na jini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ba su musulunta ba suka yi masa, ba su yi masa ba. Wanda Abu Lahab ya yi mar, ba mutum ba zai iya, ba za a iya maka irin wannan ba. Abu Lahab har aya ce ta sauka a kansa, ba cutarwa da ba su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan tsoratarwa ce a gare mu kan cewa mu kiyaye wannan. Wani Abi Isa, suna na biyu shine na faɗa da Abu Isa, baban Isa, Al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu, anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala: inna Allah ta'ala harrama alaikum uquq al-ummahati wa wa'd al-banati wa man'an wahati wa wa'd al-banati, wa kariha lakum qila wa qala wa kathrata as-su'ali wa ida'at al-mali. Muttafaqun alayhi. قوله منعا وهاتي معناه منع ما وجب عليه، وهاتي طلب ما ليس له. وعد البنات معناه دفنهن في الحياة. وقيل وقال معناه الحديث بكل ما يسمعه، فيقول قيل كذا وقال فلان كذا مما لا يعلم صحته ولا يظنها. وكفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. وإضاعة المال تبذيره وصرفه غير الوجوه المأذون فيها من مقاصد الآخرة والدنيا، وترك حفظه مع إمكان الحفظ، وكثرة السؤال الإلحاح فيما لا حاجة إليه. وفي باب أحاديث سبقت في الباب قبله، كحديث واقطع من قطعك، وحديث من قطعني قطعه الله، وأقطع من قطعك، وحديث من قطعني قطعه الله. Wannan hadisin an Abi Isa, daga baban Isa, Al-Mughira ibn Shu'ba, Mughira dan Shu'ba, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, ya ce: inna Allah ta'ala, haqiqa Allah mabuwayi, harrama alaikum, ya haramta muku, uquqal ummahati, rashin kyautata wa iyaye, wa man an wahati, da hanawa da kawo, wa wa'dal banati, da binne ‘ya'ya mata da ransu, wa kariha lakum thalathan, kuma ya ƙi muku aikata abu uku, ba baya son ku aikata abu uku. Waɗannan abubuwan su ne ƙila wa ƙala, an ce ya ce, wa kasratar su'ali, da yawan tambaya, wa ida'atul mali, da tozarta dukiya. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Abinda ake nufi da man'an wa hati, ma'anar man'an din shine man'an ma'anahu, malam ya ce man'u ma wajaba alaihi, mutum ya hana bayar da abin da wajibi ne Allah ya wajabta masa ya bayar. Wa hati, kawo, shine balabu ma laysa lahu, mutum ya rinka roƙon abin da ba nasa ba ne, ba haƙƙinsa ba ne, kuma bai dace ya roƙi wannan ba. Ma'anar wa'dul banati ko wa'dal banati, binne ya mata da ransu, shine ya ce ma'ana dafnuhunna fil hayati, mutum ya binne su da rayukansu. Wa qila wa qala, abin da ake nufi da ma'anar qila wa qala shine alhadithu bi kulli ma yasma'u, mutum ya rinka faɗar abin da duk ya ji, duk abin da ya ji wato ya isar ko ya kwazar, ya yada. Fa yaqulu qila kaza, ya ce ai an ce ma kaza, wa qala fulan, wana ma ai ya ce kaza, mimma la ya'lamu sihhatahu, wanda bai tabbatar da ma da ingancinsa ba, wala yadhunnu, ko kuma bai zamanto yana da yaƙini a cewa wannan abin ya tabbata, wala yadhunnuha. Wa kafa bil mar'i kadiban, hakika mutum ya kai matuka, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya kai matuka a zama makaryaci, an yuhadditha bi kulli ma sami, ya ba da labarin duk abin da ya ji labari, ya ba da labarin sa, to wannan shine cikakken makaryaci, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idaatul mali, da tozarta dukiya. Ma'anar tozarta dukiya shine tabdhiruhu, mutum ya almubazzarantar da dukiyar nan, wa sarfuhu fi ghairi alwujuhi allati alma'dhun fiha, mutum ya je ya sa kuɗin ba ta inda Allah ya ce a sanya ba, min maqasidil akhirah, dan ya samu lahira, aw duniya ko wa duniya, da kuma samun duniya. Wa tarku hifdhihi, ko kuma mutum ya yi wasariri da kuɗin har ya zamanto kuɗin ya zamanto an yi asarar su, ma imkanil hifzi, alhalin kuma zai iya kare wannan dukiyar kar su zirare, ya je ya zirarar da su. Kasratu su'ali, da yawan tambaya, ma'anarsa al-ilhahu shine naci Da bibiyar tambaya fi ma la hajata fihi, akan abin da ba shi da amfani mutum ya san shi, ya san shi ko bai san shi ba shi da amfani. Wa fil babi ahadithu sabaqat. Malam ya ce a cikin wannan babin na rashin kyautata wa iyaye da kuma yanke zumunci akwai ahadithu, hadisai da yawa, sabaqat fil babi alladhi babi qablahu, hadis babin da ya gabata malam ya ce ya kawo hadisai irin wannan, ka hadisi kamar hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zumunci ke cewa wa aqta man qata'aka, kuma duk wanda ya yanke zumunci Allah ya ce zan yanke shi ma bayansa. Da kuma hadisin da ya ce man qata'ani qata'ahu Allah, duk wanda zumunci ke cewa Allah ya mun alkawari cewa duk wanda ya yanke ni, ni ma shi ma Allah zai yanke bayansa. Hadisin Abu Isa, kamar yadda na faɗa, Abu Muhammad, Abu Isa, wannan shi ne tattaunawar malamai, zan mutum ya ji za a iya sa Abu Isa, za a iya sa Abu Muhammad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya haramta mana waɗannan abubuwan guda uku: huquqal ummahati, huquqal ummahati, huquqal umma, rashin kyauta iyaye. Wannan bayanin sa ya riga ya gabata. Shine yin wani abu da zai zamanto zai so su zuciyarsu. Kuma idan muka duba magabata, za mu ga cewa abubuwa da yawa har kaffa kaffan nasu ya kai za gani. Kamar Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, an tambaye shi me yasa baka cin abinci da mahaifiyarka Fatima bint Qais? Fatima, me yasa baka cin abinci da? Saboda a ka'idar Larabawa suna cin abinci da mahaifiyarsu, mutum zai ci abinci da mahaifiyarsa da waɗannan abu, amma shi baya ci. Sai ya ce ina jin tsoro ne kar na zo zan ɗau abu alhalin idanta ya kai ta yi sha'awar sa riga ta ɗauka, kar zuciyarta ya zamanto. Shi yasa ba na cin abinci tare da zuwa wannan matakin. Zuwa wannan matakin za ga cewa suna kaffa kaffa dan kar abin da zai janyo wataƙila zuciya ta sosu, su kuma ba san cewa har ga irin wannan abin. Ga misali, wataƙila ita ta farin ciki ma ɗan nata ya ɗauka. Ai tunda uwa kamar kaza take yayi, za ga ta tuttuna, ta tuttuna, ta ɗauka bakinta ta yar saboda su ɗauka. Ko ai dan ta tuttuna ba cinya take ba, ko ɗauka take ta yar. In kana kula da za ga ta ɗauka ta yar saboda su gani. To amma yana jin tsoron wannan tsakanin wato a wajen mahaifiyarsa. Saboda kuma za ga cewa idan ka duba adab da mutum yana karanta ladubba da yadda magabata suke a biyayya ga mahaifiyar tasu, za ga cewa wato abubuwa ne masu zurfi sosai. Amma dai abin da ake nufi da uquq shine abin da zai sosa musu zuciya, wanda zai sosa musu zuciya, saboda an sosa musu zuciya an taɓa ɓangaren Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma Ubangiji yana kishin su, shi yasa ya ta haɗa su da waɗannan, da haɗa su da bautarsa. Qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wal walidayni ihsana. Za ga hadisai ma da suka gabata, za ga ji an ce Allah ta shiga billahi, ya yi maka maganar cewa iyaye kai musu biyayya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala kamar yana kishin su ne, yana kishin su. Saboda haka huquqal ummahati, ummahat an faɗi na uwa sai zama to ba a faɗi uba ba. Malamai suka ce me yasa aka faɗi ummahat ba a ce alwalidaini ba ko wani abu maka? Sai aka ce saboda uwa ita ce dama wato aka fi samun dama damata, uba ko dan tsoro a amma uwa an fi ganin dama damata. Saboda haka sai aka yi dan wato tagliban ga cewa a janyo hankali ga wadda ta fi raunin, ba wai dan wanda ya zamanto yana da ƙarfin shi wato ba za a yi ba. Abubuwa ne guda, saboda wanda yake da rauni, wanda za a iya taka shi, wanda za a iya yi, to wannan sai ga cewa uwa ce zai fita zai markaza. Wani lokaci yana jin tsoron uban saboda uban yana da kuɗi, ba sai zai doke shi ba, yana da kuɗi kuma zai hana shi, sai mar biyayya. Uwa kuma yana ganin ba ta da komai, ko ma wani lokaci kuɗi ne da ita in yi mata abin nan nan da dawo. Saboda haka to a kiyayi wannan, dan ana ganin akwai dama a kanta ya zamanto ai shine wannan wa man'an wa hati. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da masdar, abin da ake kira masdari.
Man'an shine hanawa, hati kawo, wani ba hati asalin sa larabci miko. Saboda haka da hanawa da kawo, mutum ya zamanto ya sifantu da waɗannan sifofin sun zamanto sun munana. Mutum ya zamanto maruwaci, kuma ya gabata mun karanta a can baya, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana kashe da iyakum wal shuh. Mutum ya kiyaye shuh. Sai aka ce me ma'anar shuhu? Nan da babi ne na kyashi, shine aka ce mutum ya yi ruwa tare da kuma dakon ƙoƙarin ya samu abin da yake hannun mutane. Wanda aka ruwa ba sifar mumini ba ce asalin, asalin da ba sifar mumini ba ce. Saboda haka to mutum kar ya zamanto ya koya, wato ya koyi wannan ruwar, saboda idan mutum ya yi ruwa a ranar alkiyama zai zamanto yana da ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suke dana da sani a kai. Mutum zai ruwa, zai ruwa, zai ruwar, ya zamanto Ubangiji subhanahu wataala sai ya gadar mar da ruwa. Mun karanta hadisai a can baya, wanda ya zamanto yasta'fif yu'ifuhu Allah, idan ka nemi kamewa baka da shi sai Allah ya baka. Wa man yatasabbar yusabbiruhu Allah, wanda mutum ya koyi jura. To haka idan mutum ya fara da ruwa, Allah sai gadar mar da ruwa. Lokacin da yake saurayi yake tashin neman kuɗin, yana ta tara, yana ta tara, yana ta tarawa. A dan me yake tara? Dan nan gaba idan ya zamanto ya huta, ko ba gaba ne ya huta. To lokacin da zai zo watakila shekara 50, 60, sai ga kuma ba zai iya ci ba, yi ta kaffa kuma kaffa da kuɗin, yana ta ɓoɓɓoyewa kowa ma. To wannan kuma ukuba ce, aljazani min jinsil amal. Tunda mutum ya yi haka farko, to a ƙarshe ma Allah zai gadan mar. Shi za ga cewa waɗansu da yawa sun tara kuɗin, amma bayan har su gama ɗin ba su ji daɗin kuɗin ba, ba zai ji ba, saboda aljaza ne min jinsil amal. Ka hana, to Allah zai hana maka jin daɗin. In ka bayar an ji, wani zai ji, za ka yi ma za ka ji daɗin. Amma babu yanda Allah subhanahu wataala zai hana, zai zamanto ka yi wa bayinsa ruwa kuma shi kuma ya baka ka ji daɗinsa, ba zai maka ba. Kuma ka duba gani cewa idan mutum ya sai abu, misali ka sai nama, kana ta kafa kafa, kana ta nuku-nukun abu nan ɗinsa, ka je ka ci abin ka kai kaɗai. Matukar ka koma kai kaɗai za ka ci waɗannan abubuwan, za ka ji cewa ba ka iya ci lami lafiya ba. Wani ya gwada ya gani, misali ga mutum ka sai abincin ka je ka buya ka gani, za ka ko kana sauri da ka ji motsi za ka ji abin nan ɗinka, saboda ne Allah zai barka ka more.
Ba ka tauna sosai.
Saboda haka ba zai zame maka lafiya ba, saboda ba za ka tauna yadda ya kamata ba, ba za ka ji daɗinsa ba, saboda kana Allah Allah ya kare kafin wani ya shi ko abinci daɗinsa kana ci a hankali ka ne wa abinci yanga, amma yanda ya zama to baka yi abinci yanga ba, ai baka more wa abinci ba. Mutum ya ci abinci, ai in daɗinsa shine ka yanga, ka tauna yanda kake so, ka haɗe yanda kake so, sannan kuma ka ƙara duba wani ɓangare, sannan ka ɗauko ka yi abin nan ɗinka. To marowaci ba zai iya haka ba, ko da a cikin taro ya shigo ba zai iya ba, ba zai iya ba. To wannan jaza ne min jinsil amal, tunda yayi Allah subhanahu wataala zai saka wa mutane wannan a cikin wannan abu. To ballantana kuma idan ya zamanto ya kai shekaru, za ga ya kai shekaru, ya tara kuɗin, ya kai yanayin yanda ya kamata ya huta, amma za ga cewa ba zai huta ba. Inda kai wani yake cin garau garau ɗin nan, tun asalinsa haka yake ci, haka kuma zai kare. Sai kai mamaki, yana da watakila waɗansu kadarori, kadara ɗaya idan ya ɗauka zai iya yin shekara 10 yana cin wannan abu mai daɗi, mai kyau, mai waye, amma ba zai iya ba. Kuma ya riga ya wuce shekara 50 ko 60. Kaga saura nawa? Saura watakila saura 30 ko 40. Ya wai na nufin wai ba shi ne 90 ba? To yayin da mutum kaga ya kai 50, ai ya kamata ya ga cewa bari in more. To idan ya ruwa baya ba zai iya ba, kuma yana da kuɗin da ba zai iya kashe su ba, kuma yana zai Allah subhanahu wataala ya ƙara mara, ya gadar mar da me? Tsoro, tsoron kuɗin, tsoron kar wani abu ya same su. To shi yasa man'an ba shi da amfani.
Kwata-kwata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga zai bayar, har ma idan ya bayar din zai ke cewa, yace yake cewa sahabbai bayan an zo ya rabar, ya rabar, ya rabar, an zo an nema, an nema, yake cewa kun gani, in fa ina da shi ba zan ɓoye muku shi ba, zan ba ku shi, ba zan ɓoye muku shi ba, lan tajiduni bakhilan, za ku same ni a matsayin maruwaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wannan a tare da shi. Bayo ganin shi yasa wannan mutumin yake cewa inna Muhammadan yu'ti ata man la yakhsha al-faqr. Kyautar ma ta wuce hankali, kyautar wanda ma baya jin tsoron talauci ne, saboda yawancin kowa yana jin wani wato abin nan na talauci, cewa idan ya bayar kar ya zo ya rasa. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya, shi yasa ya ga Ummu Atiya yace anfiqi, kin ga ki bayar, ki ciyar, kakki ji tsoron min zil arshi, wanda yake mamallakin arshi, iklalan, wai cewa zai ki baki, ki bayar zai baki, bayar zai baki, bayar zai baki, ki bayar zai baki. Amma Ubangiji subhanahu wataala cikin ikonsa wani lokaci yayin da ya zamanto ba a da shi, sai ga cewa an fi tausayin juna, an fi taimakekeniya juna. Yanda mutum ya samu kalla inna insana da ya baka, sai ga cewa a'a, idan na koma zan koma kamar su. Wahati roko, roko ba halin musulmi ba ne. San manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tarbiyyantar da wani musulmi akan wannan. Bal ya faɗa cikin hadisai da yawa cewa wanda yake roƙo to yana roƙon garwashin jahannama ne. Dan in dai don ya roƙa ya tara ne, to gwargwadon abin da ya roƙa garwashi yake tara na jahannama yake tara a kansa. Saboda haka ya rage wa mutum, falyastaksir min zalika wal yastaqil, ya ɗebo da yawa ko kuma ya ɗebo kaɗan, amma dai garwashi ne da zai kona kansa a jahannama. Kuma wanda ya ci gaba da roƙon zai zo ranar alkiyama, wato naman fuskarsa da jikinsa wato ya kwakwaɓe, ya zagwanye, wanda wani ɓangare skeleton, wani ɓangare abin nan, haka zai zo ranar alkiyama. To ka zo da lafiyar kama alkiyama ana ture-ture za a tafi wajen mahashar, ya ka kare, balle ka zo a kwarangwal. An fahimci abin da nake nufi? Na ba abun tashin hankali ne. Da ƙarfin ka ma yanzu ana ture niya za a tafi wani waje, ya kake karewa? To balle kuma ka zo a kwarangwal. Haka a ture ka faɗi, a taka, a wuce, ka kara tasowa ɗin su kara buge ka, haka kafin mutum ya je wannan azabar kaɗai ta isa. Dalilin mai dalilin roƙo, mutum ya zamanto laisa fi wajhi mas'atu laham. Saboda haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah baya so mu yi wannan abu. Kuma idan mutum ya koyi roƙo, idan mutum ya koyi roƙo baya denawa. Kaga waɗanda suke da alaka ko da sarauta ko da waye, za a gan shi hamshakin mai kuɗi, amma wallahi wai yana son ka bashi. A ba ku sani ba, daidai da buɗe masallaci wani za ka yi ka gayyaci waɗansu daga cikin sai ka ba su ba. Ko mai kuɗi ne zai iya gina fiye da wannan masallacin, amma sai ya karɓa, saboda zuciyar mutuwa take, sai kuma ya zamanto karɓa take. Kuma ka'idar Ubangiji subhanahu wata'ala, ba a arziki da roƙo. Duk wanda yake maroƙi ne ba zai arziki ba. Yawan zai da tunanin kai, kai tunanin ka duk da za ka yi tunani. Har a mawaƙa ka duba Shata, duk da ya gama waɗannan abubuwan, talauci ya gama abubuwan sai ya gama ya tafi, bai samu kuɗi ba, ha bai arziki ba, bai zama. In ka gan shi kai kanka lokacin kafin ya rasu, ka gan shi ka san cewa ba arziki a tare da wannan, saboda kullum yana tunanin ina zai je raraka, ya je nan ya je nan ya nemo, ya je nan ya nemo, haka zai kare, zuciyar ce za ta zamanto ta mutu. An fahimta? Saboda karka taɓa yadda ka ɗau layin roƙo, ɗau layin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su da aka zo aka saukar da zakka ma kaga za su samu ne, sai suka cewa wallahi da a ce mu je muna ƙoƙarin a ba mu, gara mu mu bayar. Sai suka koma dako da duk ayyukan da kake sanin cewa za a bayar, sai suka koma suka yi, kuma suka zamanto Allah ya ba su. Wannan shine mutum ya zamanto inda zanni abdi bi din, mutum ya tafi Allah zai bashi. Amma idan mutum ya ce to ya zan yi ni haka Allah ya ɗora min, kawai barin ta yi. Mun faɗa a can baya zancen roƙo ba zancen abin da aka baka karɓa, mun faɗa a can baya, mun yi bayanin sa. Sai hadisin zai na Umar kadai ya ishi mutum, wanda lokacin da aka bashi wani abu ya ce ya Rasulullahi, abu dai ba wani, amma ni ai bana buƙata. Shi ma ataka min gairi mas'alatin, ba roƙa kai ba, wala istishra fi nafsin, ba sa rai kai ba, An ka ɗage kana wani an abubuwa, kana ka je ka dan dawo, kai ka wataƙila ke gyaran murya don a san da kai. Ce fa kulu, wannan ka ci, wata mawwalu, wannan ta umarnin manzon Allah ne, ka ci ka juya kuɗin, wannan yayi, babu komai. Amma ya zamanto mutum kawai kullum tunaninsa yanayin yanda wani lokaci idan watanni suka zo, ko watan azumi ko wani yanda yake tashin hankali, ƙirga watan yake, ba wai wucewar watan cewa yana asarar watan ba, yana ƙirga cewa har yanzu alaji, har yanzu ko abin ya buga nan ya ji labari, ya buga nan ya ji labari. Kamar shi ma ya yarda da wannan akidar cewa Allah ya baku mu samu, kamar Allah ba zai iya bashi ba sai waɗansu sun samu sannan su ya zamanto su samu. To malam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man an wahati. To sannan daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta mana shine wa'adal banati, kashe ƴaƴa mata da ransu. Kamar yadda da a jahiliya idan mutum aka haifa mar ƴa mace, saboda gudun abun kunya da za ta yi, zai je haka rami, wani lokaci ya gayyato ta ma, ana tafiya, ya mata ado, a yi waye, uwar ta san cewa ya tafiya ne, kana zuwa sai ya tura ta rami, sai ya tura ƙasa a kanta, kenan ta tafi. Saboda gudun kar abun kunya ya same shi. Abun kunya ta ɓangare guda biyu: abun kunya ko ta je ta yi ba daidai ba, ko kuma abun kunya a zo lokacin da za a aurar da ita ya zamanto ba zai iya ba. Kuma waɗannan abubuwan duk guda biyu suna nan a tare da mu, suna nan a tare da mu. Shi yasa yawanci yanzu, ko har a yanzu din, duk da alhamdulillah mu a nan da ɗan sauƙi ka kwatanta daga waɗansu wajejen, da ga cewa ƙin 'ya'ya mata, ƙin 'ya'ya mata. Domin saboda ita 'ya mace ƙalubale ce tun daga haihuwarta har mutuwarta, ba kwa rabuwa da ita, haka rabuwa da ita. An haife ta kanka na kai, kaffa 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 har a kai. Kuma abin da take buƙata ba kamar na ɗa namiji ba ne. Ɗa namiji yayin da ya kai shekara 12 kace mara shiga duniya ya je nema, zai iya, zai iya. Yasa akwai wani experiment da ake cewa yi, na yi ta ƙoƙarin bincika ga wani waje university din ce ta yi. Aka sa mata wani adadi mai yawa, ana su kai ko 1000 ne ko 500 a wani ɓangare na island, waɗansu kuma mazan aka sa su a wani ɓangare na island. Ba irin ana son a gwada ga cewa me za kowanne za su iya an bakku shekara guda, mata zalla, maza zalla, ya rayuwar za ta kasance. Su mata zalla din sai ya zama maza kafin ka ce me sun yi gini, sun yi waɗansu abu, sun gina garinsu, sun gina, sun yi waye, saboda ɗabi'arsa ce dama. Amma su kuma matan gaba ɗaya sun fara kamuwa da irin cututtukan ƙwaƙwalwa, ga kuma saɓani tsakaninsu wanda zai zama yawanci akwai wannan. Saboda haka shi namiji, Allah da subhanahu wataala da ya ɗora mar ya kula da mace, shine ya zamanto ya kula da ita har ta zamanto ta girma, har ta zamanto ta girma. Kuma yanzu na ga alhamdulillah research na da fitowa akan effect din single parenting. Kun san Turai sun koma nan shekara 30 kenan kusan wani abu, ana ta ƙoƙarin single parenting, wai kawai ka zamanto kai ne uban kawai da ɗanka ko ‘yarka, shikenan ka tada ita, da kuma ko kuma ita kadai ya zamanto za ta iya renon su. Kuma ana akwai wanda suka fara ɗaukan wannan akidar. Ka je kotuna gani, da an sake da shikenan sai a ce shikenan a je kotu, alkali ya zai hukunci, saboda hukunci akwai waɗanda suke neman su shigo da waɗannan munanan abubuwan na Turai. Shikenan sai a bata custody, habana, wato reno nata ne, haƙƙi ne. Kuma a ce ka rinka bata kuɗi, ana bata kuɗin nan sai ta blocking ɗin 'ya'yan daga kai gare ka, ba ka iya ma samun su ba. Sai kuma wataƙila a ɗora su akan cewa ubansu mutumin banza ne, shikenan su tafi akan haka. To waɗannan 'ya'yan ba su taɓa zamantowa abin nan, saboda shi namiji ba su taɓa zamantowa daidai ba, sawa'an maza ne ko mata ne, ba su taɓa zamantowa daidai ba. Saboda shi namiji Allah subhanahu wataala da ya sa shi uwa idan ta fara tarbiyya ya fara kaiwa 15, 14, ka tambayi yawancin iyaye mata za gani a 14, 15 zai fara tubure musu, ya mace ko ɗa namiji. Saboda shi kuma a nan namiji aikinsa shine introduction, wani fa ya nuna mar ga yanda ake rayuwar abin nan. Mutum yana yaro abin da shi yake ƙoƙari ba kenan. Ya za in ka zama shekara 15 man ba ka fara zama mutum, ya ake zama mutum? Ita kuma mace ba tarbiyyar ta bace, ba ta san shi ba, dan ita tallabar ta ake, kamar yadda nace, tun daga haihuwa har zuwa ta tafi.
Shi yasa ma kai a matsayinka na uba, idan yarka ta zamanto ta kai lokacin da ya kamata ka sallama ta, ka ba wani ya ci gaba da kula da ita, baka samu wannan damar ba, hankalinka tashi yake. An fahimci abin da yake nufi? Manufa ka haife ta, bayan ta kai lokacin da munzalin da za ta yi aure, ƙoƙari kake ka je ka ƙara ba wani ya ci gaba da kula da ita irin kular da ta kamace ta a irin wannan, saboda kai ba za ka iya wannan abun ba. Akwai abubuwan da kuma take buƙata wanda kai ba za ka iya ba, amma akwai abubuwan da take buƙata dama shi ka taso kake yi, kake ci da ita, kake shayar da ita, kake tufatar da ita. Sai ka ɗauka ka je ka ba wani, ba wai dan ka tsane ta ko ka abin, amma kai ma farin cikin ka ne je ka ba wani. Shi kuma sai ya ci gaba da waɗannan abubuwan sai a shekara 50, 60, bayan shi ya kai waɗansu shekaru, shekara 30, shekara wani abu, shi kuma sai ba da ita matarsa. Abin da ba ya ci gaba da zama, ya ce misali shi zai rinka riƙe ta, ‘'ya'yanta sai su ɗauke ta. Au ba ku gani yadda ‘'ya'ya suke wa iyayensu mata? Sai ga uban ya zamanto kamar ya gama aikinsa, kai mun sallame ka ba, ka je ka ci gaba da zamanka. Sai an ga dama za a kula shi, sai ga cewa komai uwa, komai uwa, komai uwa. To dama miƙawa ake, ita miƙa ta ake. Uba ya karɓa, yana tana kaiwa sai ya miƙa miji, miji ya karɓa ya je ta kala shekara 20, 30 yana yi, sai ya miƙa wa 'ya'yan. Sai ga 'ya'yan kuma sun abin nan, za su ce kuma bai dace ma ki zauna a wannan gidan ba, haka cikin iska ta zo, sai kenan sai a tashe ta. Wani lokaci ma ba ga dama ba da kai za a tashi ba in kana da wata matar ko haka wani yana ka kai. To wannan ita ce ɗabi'ar yanayin yanda zai zamanto a kai. To wannan ita tashin hankalin wannan, ka ɗauka daga nan ka kai, da ka ɗauka daga nan kai, sai zamanto sai suka kashe 'ya'yansu. Kuma a wannan zamanin za a ga cewa saboda wannan nauyin waɗansu ba sa son 'ya'ya mata, amma ɗa namiji ya ce bashi, duniya ta koya mara bashi, bashi ya tafi. Shi da ya tafi, ya tafi kenan. Min ya tafi za ga cewa baka cika damuwa da cewa ya ma yake ba, me yake yi, shi ya san yadda rayuwarsa zai dabbara, yadda rayuwar take za ta wuce, amma ita baka isa ba. Wannan kalubalen ya janyo sai suke kashe 'ya'yansu mata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana yawanci saboda tsoron talauci ne ko kuma tsoron abun kunya. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan huwa kadhib. Idza bushira ahaduhum bil untha wa bima daraba lirrahmani mathalan dhalla wajhuhu muswaddan huwa kadhib. Idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Wannan shi saboda haka wannan shi yasa suke binniya. Amma kamar yadda a wani karatun baya na faɗa, na ce wannan karatu, wannan fa ilimin yana nan ba har yanzu ana yi. Misali a India da waye, har akwai likitoci musamman da abin da har akwai documentaries kamar yadda nake faɗa a cikin YouTube, mutum yana kallon Let Her Die. Ne da an duba an ga cewa mace za a haifa, sai a yi abortion ɗinta, musamman a India da waɗansu ƙasashe haka, musamman India ne, Let Her Die, saboda tsoron da uban zai ji yanda zai iya haɗa mata kayan da zai aurar da ita. Saboda mijin zai iya cewa to ni fa za a kawo ta ba sai an ɗan haɗo da keke mai abin nan, babur ɗin nan misali, mai abin mai caji, kuma sai an yi mata kaza, sai an yi mata kaza, sai an yi mata kaza. Su suke hidimar matan, su za a yi hidimar a kai, kuma ba girmamawa ko kaɗan. Ba inda ba kuke kallon safin ba ne ba. Yawa don waɗansu suna tunanin wannan fim ɗin gaske ne, ba gaske ba ne. Wa kariha lakum qila wa qala. To abin da Allah Ubangiji subhanahu wataala kuma baya son qila wa qala. Ma'anar surutun mutane dama qila ne wa qala. Qila ai an ce kaza, ai an ma ce kaza, ai an ce kaza, ai an ce kaza. Shine abin da mutane kun kana jin hira haka ake faɗa ko ce ai wane ma ya ce kaza, wane ma ya ce kaza, wane ma, shine kila wane an faɗa. Kala wane ma ya ce kaza, ai wane ma ya ce kaza. In hirar siyasa zaka ji kila wa kala ne. In hirar da ba hirar siyasa ba ce ta gari, kila wa kala ne. Me yasa wannan ya zama tun Ubangiji subhanahu wataala baya so, kamar yadda malam ya bayyana mana a cikin nan? Saboda idan dai mutum zai ji ya jiyar, ya shiga uku, ya shiga uku.
Saboda duk abin da mutum ya furta sai an tambaye shi, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa sai an tambaye ka ba. Kowane harafi ka faɗa sai an tambaye ka, me yasa ka faɗa, me kake nufi, kayi kaza, kai ko kai biyayya ga Allah ko baka yi biyayya ga Allah ba. To kuma waɗannan maganganun uku ne, ko dai ya zamanto haramun mutlakan, ko wajibi lallai ka ki faɗa shi kuma yana da laifinsa, ko kuma ya zamanto faɗinsa da rashin faɗinsa ba shi da amfani, to shi kuma wannan akwai hisabi a kai. Shi yasa mutane suna tuna hudubar Malam Mansur, Allah ya ji kansu da rahama, lokacin a masallacin Juma'a na hudubar Shehu Abdullahi ce asalinta. Ita halal halaluha hisabun wa haramuha hitabun wa mutashabihuha iqabun wa balwa, salmuha hulubun wa izzuha maslubun wa salamatuha anqa. Saboda haka abin da ya zamanto za a tambaye, wato ba shi da amfani faɗinsa ko rashin faɗinsa, to kawai ka faɗa, kai ƙoƙari kawai kai shiru haka. Wannan kuma kamar yadda Ibn al-Qayyim yake yawan faɗa a cikin littattafansa, ya fi wahala, saboda kai ɗan adam kana tunanin a ce to ai ni ma a san da ni, ni ma na san wannan labarin, ni ma za a bayyana mun. Zai ga cewa ba shi da abu, zai ga mutum ba zai iya ba, sai wannan ana ɗin nasa ego, kamar yadda suke faɗa turanci, sai ya ja mutum. In ba haka ba sai a ce ai to ai ban san komai ba, to ni ba ban sani. Dalilin da yasa zaka mutane suna zuwa kallon bal kenan. To da an gama bal ɗin, an gama cin waɗannan da wannan ɗin, me yake biyo baya? Labari. A to ai kaza, ai baka ga kaza. Kowanne sai yayi ƙoƙarin wai shi ma ya faɗi cewa ni ma fa da ni a ciki ba na san abin da ya faru ba. Ya sa waɗanda za ga cewa ana yin rikici ko wani abu ya taru, ba zai iya ba sai ya tsaya. Wanda ya fi tashin hankali shine a highway. Ko kwanan nan muna tafiya a highway, sai zamanto an yi accident. Yana ba wai tsakiyar highway ɗin ana gudu irin wannan 120, 100, wai kuma sai ya tsaya, sai ya rage speed, wai yana son ya gani. Ai parking mana, wace ma ka kai parking? In parking tsaya ka je ka kalla abin nan, in dai dole sai ka kalla. In ba wani gudunmuwa za ka kawo ko agaji ko ai na ruwanka da su. In akwai wanda misali kana tunanin an yi accident ya kamata a duba a wanto, wannan haƙƙi ne. Yi parking je ka gani, kila Allah sai ya sa ka taimaka da wani abin da za ka iya taimaka. Amma haka kawai komai so ake a gani, komai so ake a gani. Wannan kuma shine ɗaya daga cikin abubuwan da zamanin nan ya gadar. Kila wa qala, kila wa qala ba na Bahaushe ba. Shi Bahaushe ga ya ce kila wa qala, abin da ba a tabbatar ba gaske ne ko ba gaske ne. Amma kila wa qala la shine ka ɗauko labari, ai an ce kaza, ai wane ma ya ce kaza, ai an ce kaza, ai wane ma ya ce kaza. Shine kuma dama salon labarin. Wa kasratu su'ali, da yawan tambaya, wato naci akan tambayar da baka buƙatar ka sani. A to yanzu wani na ka kwana biyu bana ga, wallahi ina ta ba Abuja, Abuja me yake kaza, na ruwanka da shi, na ruwanka da shi. Ya tafi. A wani naka kwana biyu a kare ke zuwa kasuwan nan ko abin nan lafiya. A yi rabba kenan. To ne tambaya ita, ai tambaya ce ko ba tambaya ba ce? Eh, lafiya lafiya. A ai ina jin mota ce kawai ya ajiye ta, amma saboda ran nan ma na gan shi. A haba, ko dai kai abin nan tabbas. Zai ga mutum yana wai shakkar, wai ƙoƙari dole sai ya sani. Ni amfanin sa haka buƙatar bibiyan mutane. Amma ɗabi'ar mutane yanzu za ga cewa hirar kenan, wannan tambayar ba ta da amfani, kuma mutum ya yi Allah zai tambaye shi. To sai wa yaba'atul mali, tozarta dukiya. Malam ya bayyana mana, wato Malam Nawawi Allah ya marhama ya bayyana bayanin ibaatul mali shine ko mutum ya almubazzaranci. Almubazzaranci shine mutum ya ciyar fiye da wa inda ake buƙata, manufa iya ga abin da za a ci ya zamanto an wuce iyaka. Israf kenan, zai zamanto mutum ya ciyar. Tabzir kuma shine mutum ya ciyar da abin da ba nan ya kamata a ciyar ba. Tabzir. Sannan kuma a ciki, daga cikin tozarta dukiya shine mutum ya ki kare dukiyarsa ya fada. Kuma masu fada crypto ɗin nan suna tunanin kawai dan sun yi asara su kadai suka yi asara, ai sai Allah ya tambaye su, me yasa ka ɗau kuɗin ka je ka sa a nan ma aslan? Saboda kuɗi dama tambaya biyu ne da su ai ko ya ka samu ya ka kashe.
Kuɗi na da wannan matsalar. Ta ya ka samu? Tambaya. Ta ya ka kashe? Tambaya. Idan mutum ya san zai sai abin da zai zamanto lalata shi za a yi a zubar, za a tambaye shi. Shi yasa akwai wata kissa da ake bayarwa, irin Laraba suke rubuta. Wai waɗansu Laraba ne guda biyu sai suka je Germany, sai suka tada ɗan uwansu, shine ya gayyace su cewa kun zo Germany, alhamdulillah, bari in yi muku walima. Kun san Laraba za su yi walima, misali kai kaɗai ne sai aka maka rago. Duk da dai a da idan an ci din akan je a raba waɗanda suke buƙata, to amma yanzu zuwa ake a zubar a shara. A da can kenan, kafin su ma yanzu abubuwan sun ɗan fara taɓa su kaɗan. To a Germany din shine sai ya zamanto sai je restaurant. Kaga da su a gidajen suke, sai aka je restaurant. Da aka je restaurant aka yi odar abinci irin na bajinta, na nuna cewa eh, na zo in karrama ku, in girmama ku. Aka kawo abinci kala kala kala, aka cika teburin nasu. To kazan cikin ka dai kuma yana da geji ai. Sai suka ɗan ci abincin wanda bai kai misali za ka iya cewa 5 cikin 100 ba. Bayan sun ci abincin suka je suka biya, ya je biya zai fita. Akwai waɗansu 'yan Germany mata haka, tsofaffi da tijai, sai sun kira police, sai aka kama su, zo za su fita aka kama su. Ya aka yi? Aka ce yanzu ne an buga, inda kun san irin 999 ɗinsu nan ba shi da wahala, ana buga za ka wataƙila wani yana kusa da kwana. Ka zo, oke, da Allah ku dawo, muna da ne. Sai aka ce me matan suka yi bayani, suka ce waɗannan sun sai abincin nan. Suka ce ai mun biya. Sai ko kun biya, ai ba haƙƙin ku ba ne ku zamanto ku sai abincin da za a je a zubar da shi a shara, tun da ba abin nan ba ne. Haƙƙin ku shine ku ci daidai iya abin da kuke buƙata, ba ku sai abin da zai zamanto ba ku buƙatar sa har a je a zubar da shi ba. Wannan dalilin sai da yasa aka kama su, aka ci taron su, sannan kuma aka yi musu hukunci kan wannan, saboda ba haƙƙinka ba ne ka ɗebi yayin da aka ɗiba. To dan Allah ka kwatanta wannan da yadda muke zuwa walima. Da wuya ga mutane in an ce ɗebi da kanka bai lafka ba. Wala akwai lokacin da muke tafiya, wani lokaci da muka yi transit ko waɗansu abubuwa a Egypt da waye ɗin nan, kawai wai shi ya ga wannan, kai wannan baki baki, sai na bari, sai kuma ba zai ɗau ɗaya ba, sai ɗau irin huɗu ɗin nan, sai ga him mutum ya cika, ko da a ce ne wato wannan abin zai ba shi abu zai iya cinyawa. Saboda haka shi yasa za ga mun bar abu da yawa. In dai buffet aka ba mu, mun ba ɗebi da kanka ɗin nan, za ga cewa sai mun yi abin kunya. Kowace ƙasa za ga ya ɗebi iya abin da zai cinye, amma mu sai mun daga baya kaga yawanci akwai hotel hotel sun sani five stars, in dai kai transit yanzu a Masar, in dai ɗan Najeriya ne kai, ba buffet, zubuwa za a yi a kawo ma, a ba za a baka. Wulakanci ya kai wulakanci. Five star hotel za ka zauna irin su Hyatt nan, irin su Hyatt Regency da waɗannan, amma za a kawo abinci, ba za a yi da safe kai buffet ba. Saboda me? Saboda ba buƙatar kai waɗannan abubuwan. Ya ɗebo lemu, ya ɗebo wannan, ya ɗau kala kala, ya harhaɗa, ya kofuna uku huɗu, bai iya shan koda ɗaya cikin biyar, bai ci wannan abun ba, kuma ya tashi. Kuma yana tunanin Allah ba zai tambaye shi ba. La, ida'atul mal ne, tozarta dukiya ne, tozarta dukiya. Ɗiba abin da za ka iya ci. Kuma wato wuce haddi shine janyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce ba dan Banu Isra'ila ba abinci ba zai zamanto yana lalacewa ba. Saboda a lokacin da ake saukar musu da mannuwar salwa, mannuwar salwa kai ɗaya, mannu guda ɗaya da salwa ya ishe ka. A ce kai, bari ɗebi biyar je in aji, kuma gobe za Allah zai ƙara turo maka ba. Ba kana zaune wai sun zo daga sama ɗin nan, eh, har da ma ɗan yajin sa ɗin nan duk gaba ɗaya haka zai zo maka mannuwar salwa. Wai amma kana na kai bari ɗebi biyar, to kuma ba ka iya cinyewa ba, sai zaman to sai riɓe, sai riɓe, sai riɓe. Daga nan sai aka samu wannan matsalar riɓewar abinci. Amma da kowa yana ɗiban abin da yake, har dabbobi, dabba ba ta ɗaukan abin da ya fi ƙarfinta.
Kaga zaki zai farauta, yana gama cin iya abin da zai ci ya tafi, kuma ba zai farauta ba zai ƙara. Yanzu misali zaki ya yi farautar barewa suka ci, in bareyi 1000 ne za su zo su wuce, ko kallon su ba su yi ba. Ba ku san wannan ba? Ai ba ruwansu. Shi yasa za ga a wani lokaci an ɗauko su, ga barewa nan ga waye, shi zakin ya ci gaba da harkarsa saboda ya ci ya ƙoshi, iya buƙatarsa, babu buƙatar wani. Wanda kawai a cikin dabbobi aka yi wa shaidar cewa ko da ba za ci ba, ci kura ce, har da karkashe ta lalata ta watsar. Amma ko damusa ce, damusa ma ba ta kisa, sai iya abin da za ta ci. Balantana tsuntsaye za su ɗebo iya abin da za su ci ne, shi kenan, ko ajiya ba sa yi. Ya zama da Allah ya buga mana misali mu babu tawakkul can da muka karanta, da safe za su tafi, da yamma za su dawo, ciki a ciki, ba ruwansu da waɗannan. Amma ɗan adam sai ga cewa sai ya yi haɗama, sai ya wannan. Wannan shine ƙarshen wannan babin. Malam ya ce akwai hadisai da yawa waɗanda sun gabata suna da alaƙa dama da wannan. Wancan sadar bi wa iyaye biyayya, akwai kyautata wa iyaye da kuma sada zumunci. Wannan kuma munana alaƙa da iyaye da kuma yanke zumunci. Allah subhanahu wataala ya kare mu. A kila a wannan da yanayi ne muke ciki, wannan abin tashin hankalin da ya faru jiya, dole ne ya zamanto wato nan duba mu gani. Ya zamanto misali a cikin wannan gari namu mai albarka, kuma wanda musulmai ba wai waɗanda ba musulmai ba, mutum ya iya shiga gida ya kashe mutum kuma ya fito lami lafiya, har kuma ya je hira. Bayan nan ma ya je hira. Na karanta rubutun wani ɗan Sharaɗa, shi yana cewa shi abokin wannan Umar ɗin wanda ya kisa. Shi kuma wanda ya kashe ɗin an ce ‘yar uwar babarsa ce, kamar yadda wannan namu na Tudun Yola da aka yi ‘yar uwar babansa ce. Wannan guda biyun da aka kashe kwanakin baya ɗin nan da aka shigo nan unguwar aka kashe, ‘yar uwar babansa ce, ko kanwar babansa, ko ya ce ‘yar uwa na ce ‘yar uwa na ko kanwa ko ya ne, shi yasa na kauce su faɗan uwa ko kanu. Ita kuma waccan ‘yar uwar babarsa. Mutum ɗaya misali ka zo ka iya kashewa. Waɗansu suna maganar cewa wai akwai maganar ko gado ko waɗansu abubuwa, amma abin ya wuce, ba gaskiya ba ne. In a ce waccan yar uwar babarsa ce, wannan yar uwar babansa ce, me alaƙar gadon wannan da wannan? Kaga babu alaƙar gado. In maganar babu gaskiya a ciki, in ma gadon ne ba gaskiya ba ne, ƙarya yake. Amma mutum ya shiga ya kashe, wallahi ko irin serial killers ɗin nan wanda ake Turai ɗin nan da waye, wallahi suna fasa. Idan ya zo zai kisan, wani lokaci kallo tana, an ce tana maimaitawa, tana cewa, "Umar, kar ka kashe min da, kar ka kashe min da." Yayi wannan abin, kaga cewa abin nan. To amma misali an yi wannan abin, an sake maimaitawa. Mu a musulunci haddi da aka sa dan abu biyu ne dama, ko dai zamanto zawajir ko ya zamanto jawabir. Ba wai dan tsoratarwa kadai ake sa haddi ba, akwai wannan, amma dan yanke wato bakin wannan abin kar ya zamanto cycle. Idan baka zamanto ka kashe mutum ya zamanto babu shi ba, to shikenan ka gadarwa al'umma wani zai zo, wani zai zo, wani zai zo, wani zai zo. Shi yasa idan ya zamanto mutane sun tare hanya suna yin fashi ba su tuba ba, Allah ce an yuqattalu, ko a kashe su, saboda wannan shine zai sa an yanke irin su. Wannan tsautsayi ya zamanto ya haifa ko kuma ya ci gaba da rayuwa al'umma, sai ya samar, saboda barna da kake ganin ta na so take. A ba kwa ganin cewa idan misali mutum ɗansa ko wani nasa ya fara shiga cikin lalatattu, sai ya zamanto lalatacce ba? Saboda sun fi saurin naso kuma sun fi zumunci akan yanayin yadda ma waɗannan lokaci mutanen kirki suke. Idan yau ba su gan shi bayan a wajen jungle ɗinsu ne da suke shaye-shaye, wai ina wani ne kwana biyu, a je a nemo shi. Shi yasa wanda ya gyaru a cikin su yawanci guduwa yake, yawanci guduwa yake.
Ko wadda ta bugo min take gaya min cewa yarta ga yanda shi aka yi, wato wani team ne da su, ba san faɗa abin da suka yi. Sai zamanto ana lalata da fahisha sosai, kuma yawancinsu da aurensu da waɗansu abubuwansu. Sai Allah ya taimake ta, lokacin ita aurenta ya mutu, sai zamanto ta ga abin ba za ta ci gaba da wannan abun ba. Allah ya sa ta silale, sai ta yi aure. Kwatsam sai ta ga kanwar ɗaya daga cikin wanda ita ce kud da kuɗinta, hankalinta ya tashi. Amma ta san kanwar ba ruwanta, ba ta ma san ma suna yi ba. Ta ce, "Dan Allah wance, kar ki gaya wance kin gani." Yar ta kenan. "Kin ji, kin ji, kin ji, wallahi in suka gani sai an komar da ni." Ma'ana irin waɗannan abin da kake buƙata ya zamanto babu su a cikin al'umma, babu su a cikin al'umma. A wani zancen cewa abin nan yan daga lokacin da ina tuna zai kai shekara irin tun lokacin misali wajen 2003, a 2011 ko lokacin mulkin kusan na farko ne, lokacin Hizba, aka samu wani a can wajen Brigade ya yi wata yarinya fyaɗe karama, sannan kuma ya rufe hancinta da abin da ya mutu. Kun tuna shekara wajen 10 sha ko 20 yanzu. Tun da ba a yi mar wannan hukuncin ba, sai abin sai zamanto viral. Kuma wannan ba wanda kuke ji a rediyo ba ne. Likitoci waɗanda suke aiki a Murtala suka kawo maka list ɗin na wata guda, sai abin ya baka mamaki. List suna da shi, suna hakan yi documenting. Dalili saboda wancan ɗin da ya toshe bakinta, har daga baya fa, bayan ya zo ya tabbatar ya yi abin nan a rediyo, ba na manta ɗaya daga cikin gidajen rediyon na, ba sai na ambaci shehun ba. Ai ya zo yi daga baya lauyoyi suka zo ka ce markakka da under duress ne, manufa takura ka aka yi ka faɗa, ya janye. Daga nan aka fara shari'a, kuma daga nan shari'ar ta mutu. A shi aka wannan Hanifa din ba gashi an yanke ba, amma me za a yi mar? Ba abin da za a yi. Bayan wani lokaci an jefa shi wani ɗan siyasa, ya ce an yafe musu, sai ya sake fitowa. Wannan yarinya ya karama ɗin nan da wanda ka duk mata gudun gudun nan suka ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba yanayin yanda ake tafiya a haka. Yanzu kaga an zo an yi wannan ana wani ma sai ya ce, "Au, ashe za a iya yi haka." Wannan fa yar uwarsa ce ba, uwa ce ba, uwa ce a can, waccan ma uwa ce ba. Idan muka bari ba zai yiwu ba ne, ba zai yiwu ba. Kawai ya zamanto iya surutu za mu, kuma dole ya zamanto mu tashi tsaye kan bibiyar cewa lallai sai an tsayar. Amma daga wannan zancen ba shikenan. Haka nan unguwar har kamar ma har 'yan unguwar masu an fara daina maganar. Ba dan yanzu fitowar wannan abun ba, da watakila kusan shikenan binciken ya sha. Na karanta dai a jarida, wata jarida, ban tabbatar ba, amma su 'yan sanda da suka ce sun yi hira da shi, ya ce shi ya aikata wancan, kuma wannan ma ya ce shi ya aikata. Eh, na ce na ji a labarai, na ji a waɗannan abubuwa, amma kar mutum ya zamanto daga baya za a iya waɗansu lauyoyin za su iya sa shi zo su ce mara kai ka janye, ka ce under duress ne, ba ka cikin hankalinka aka faɗa, sai a fara shari'a. To wannan kenan. To sai kuma ka duba ɓangare guda ɗaya, kaga wannan mutumin, naga an nuno shi yana kuka, mijin, kuma tabbas rayuwarsa ta zamanto ta taɓo. ‘Ya'ya shida da mata, ‘ya'yan ka kalle su, mutum ya kalle su kawai ya tuna cewa waɗannan ‘ya'yana ne. To wannan bai kai tashin hankalin da mutanen Gaza suke ciki ba. A nan na ba da labarin Ala Najjar, likita ce, mijinta likita ne, dama canji suke, lokacin da ke call shi yana gida, ‘ya'yansu 10. Haka aka yi bombing ɗin nan, guda tara gaba ɗaya suka tafi. Tana asibiti tana yi wa, tana ƙoƙarin ceton rai, aka kawo mata. Kawo mata irin wannan. To irin su ba su ne fa a Gaza ba. Kawai mutum yana zaune ya fita, barin je in ɗauko muku abincin dawo, yana zuwa sai zai tar da su. Waɗansu ma ba zai gansu ba. Ka zan kuma mutuwa an aka yi maka baka ga gawar ba, abu tashin hankali akan mutuwar da ka ga gawar. Ya ce mutum wani lokaci ko babansa ko mahaifinsa ya fita, an neme shi an rasa, ba zai ƙara zama daidai ba har sai in ya ji labarin cewa wannan baban nasa ya mutu.
Ai an gan shi a waje ka har ma an binne shi, to hankalinsa zai dawo jikinsa, amma ba hankali baya dawo jiki. Saboda haka ya zamanto a Kano ake yin wannan abu, a garinmu ake yin wannan abu. Ko ba abin da muke muna tunanin kawai mu ci gaba da wannan rayuwar a haka, Allah gaskiya sai ya zamanto wato hukuncin da za a yi mana ba kaɗan ba ne, saboda mun sani kuma ba haka muke ba, kuma muna ci gaba da kyalewa. Farkon wannan nake ganin cewa mutane sai sun zamanto sun yi jan ido a kansu, ko me zai faru ya faru a kansu. In gama sai da ƙwaya, wallahi wai ana kallo, an sani, an san a unguwa an sani, wai sai a yi shiru. Kuma sai wannan abin ya faru a zo a ringa cewa ai ba wannan ba shi ne tashin hankalin. Ai wai ɗaya daga cikin abubuwan da suke cewa a cikin binciken abin nan, binciken yadda mutum zai binciko asalin, saboda ba ƙwaya waɗansu abubuwan ba za su yi ba. Ko muna kallon suna nan a cikinmu, suna yaɗawa, suna cutar da 'ya'yanmu, ko mun sani, wai amma wai a'a, aini tsoro muke ji. Tsoron wannan abin ya zai faru ga mutum, to kuma me rage mai? Ga unguwa gaba ɗaya ba za a haɗu ba, sai ga wannan ya zame, wannan ya zame, wannan ya zame, wannan ya zame. To in ba ta tashi sai akan waɗannan ba, wala ba zai yi ba. Ko ban yi zaton akwai wani abu a doka da zai ce mu a unguwarmu sai dai ka tashi, ba dai a unguwarmu ba. Akwai yara har matasa da har a irin nan unguwar an san su, suna yawo, suna sayarwa, suna recruiting ɗin 'ya'yan mutane. Sai bayan abu ya faru mutum ya zo misali yana cewa ya kamata, ya kamata, ya kamata. Ai ya kamata tun asali mu yanke tushen asalin abinda inda cutar take zuwa. Wanda mu gani muna shakka, mu yi mu ja hankalin iyayensa, in ba zai yi ba mu ɗau mataki a kansa. Hukuma da ya ce ba ma son sa, dole sai ya tashi ya bar mana unguwa. Kuma ya je waccan unguwar ma ku gan shi, ku je ku kai rahoto, to ga dalilin da ya sa muka tashe shi. Kun ci gaba kuma abin da zai faru kenan. Abu na biyu shine wato Allah sai mun zamanto mun cire tsoro. Babu abin da yake janyo mana. Kaga na farko tsoron wai kar a ce a wane ne ba da labari. A to ka ba da labari sai me? Na'am, muna jin tsoron cewa ba za mu samu goyon baya na waɗansu ba, amma wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya da shi kadai ya fara, ya aka samu waɗansu. Dama yawanci mutane ba sa zamantowa wato zakarun gwajin dafi, ɗaya ake samu, ɗaya yayi wani zai biyo, wani zai biyo, wani zai biyo, sai zamanto a haɗu. Amma matuƙar ba a haɗu ba, Allah ba zai yi ba. Na uku shine abin da ba a so a yi, kawai ka zo ka wuce baka san ma me yake faruwa ba. A haƙƙin kare al'ummar da kake cikinsu haƙƙinka ne, haƙƙinka ne. Mun ba haƙƙin kare kanka, haƙƙin kare na gefenka. Mun karanta haƙƙin maƙwabtaka ko? Na je zamanto kawai ya kwana ma da yunwa, ba mutuwa ba, ballantana abin da zai kashe shi, ka gani ka ƙyale, to ina ya za ka sha a wajen Allah. To saboda haka ya zamanto sa ido cewa mutum ya ga abin da ba daidai ba, ya ga wani zai wuce, ya ga kaza, ba haƙƙin mutum ɗaya ba ne. Kai rahoto kan cewa watakila ya kamata mu ɗau mataki a kan kaza, ka rubuta hukuma, ka sanar da ita domin ya zamanto ta shigo ta taimaka maka. Kuma idan hukuma ta san unguwarku da gaske kuke, wala za ta yi muku kuma da gaske, ba ta yi wasa ba. Amma ta san kun zo kun faɗa ne kawai irin wannan wato emotion ɗin, hamasa ta zo kawai kun je kun yi kun watsar, ba zai yi ba. Na uku, wato waɗanda suke zuwa ba unguwarku suke ba su fita, waɗannan suna da yawa. Kaga akwai masu makarantu wanda zai zo ya maka makaranta, baka bibiye shi, baka ma san da shi, baka san daga inda ya zo ma. Ya zo ya kama haya, wataƙila ya fara makaranta yana koyar da ya kai kuma ai ya fi min sauƙi da yaran za su je su dawo, ka zo ka lafka shi, baka an kara ba sai ga waɗansu yaran. Yanzu akwai makarantu da aka samu abubuwan sun wuce iyaka, yaran sun yi nisa. Kan ba tashi irin makarantu Irin kantuna da ake yi, kawai mutum ya zo ya kama kanti, baka san shi ba, baka san ma daga inda yake ban. An zo an ce in ya tashi yau ya aikata wani aika aikan ya tafi, ba ku san inda za ku same shi ba. Kuma kuna zaune a cikin wannan al'ummar, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu. Sai kun tashi kun san cewa a'a, duk wanda ya zo kun san shi, in ya tashi za ku san inda za ku nemo shi. Sannan kun sa ido akan me ma yake gudanarwa, ya yaranku, ya tunaninsu, ya me yake yaɗa waɗannan abubuwan. Ba yi ba zai zama muna cikin wani yanayi ne kawai, sai dai mu yi wannan fushin kwana ɗaya biyu, kuma sai dai kawai laifin na nan akan mu yana ta bin mu, tunda fardu kifaya ne. Wajibi idan wai zamanto fardu kifaya ne, wanda waɗansu ba su yi ba, to laifin ya dawo kan kowa, babu ɗauki a kai. Allah subhanahu wataala ya kare mu, Allah ya shiga cikin al'amuran mu, Allah kuma ya dawo da mu kan addini, ya dawo da mu kan addini daidai. Allah subhanahu wataala ya mana jagora, Allah ya shiga cikin al'amuran mu. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wa salamata min kulli ithm wal ghanimata min kulli bir wal fawza bil jannati wan najata min an-nar. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Faɗi me.